A Nijar sai dai mu ce masha Allah, masha Allah, irin abubuwan da suke faruwa. Yanzu Nijar tana ɗaya daga cikin waɗanda ake samun ci gaba a kullum a cikinta. Yanzu kuma kamar yadda kuke gani, sabuwar mota ce ƙirar shaƙatawa wacce za a iya hawa tsauni da ita ko guda nawa ne. Ita ce yanzu Nijar suka yi ƙoƙarin ƙerawa. In dai kai masoyin Nijar ne, kana son kuma ci gaban Afirka da kuma ƙasashen Sahel da na baƙar fata, dole za ka so wannan bidiyo. Domin kuwa wani abu ne wanda ba a taɓa ganinsa ba, yawanci yanzu yake faruwa a Nijar ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga hoto nan, wannan mota wasu matasa ne masu kishin Nijar suka zauna suka ga to ai suna da basirar ƙere-ƙere, kuma wannan ƙere-ƙeren ya kamata su ma su ba da gudunmuwarsu akan irin yadda abubuwan da za a dinga nunawa na ci gaba. Inda waɗannan matasa suka zauna, yawancinsu injiniyoyi ne, suka haɗa kai suka ƙirƙiri wannan mota. Wannan mota sai ta ɗauke su aƙalla wata 6 sannan aka kammala ta. To yanzu dai an kammala ta, kamar yadda kuke ganin ta, tana filin jirgi, ga su nan da sojoji an kawo ta domin a duba ta, a yi testing ɗinta, kuma an yi testing ɗinta, an hau ta, komai normal. Kamar yadda kuke gani, wannan mota mota ce ta zamani wacce har da AI ma a cikinta, kaga na fasahar zamani kenan. Wannan sai dai a ce alhamdulillah, Nijar ta shiga sahun masu ƙera motoci. Nan gaba kaɗan za ku ga yadda Nijar ɗin za ta shiga sahun kamfani na buɗe na ƙera motoci yadda ba ka zato. Indai za ka yi mana sharing ɗin wannan bidiyon ya je duk inda ba ma zata. In dai kai masoyi ne na Nijar, kana kishin Nijar, kana son kuma Nijar ta zama wani abu, kai mana sharing ɗin wannan bidiyo in dai kai ba munafikin Nijar ba ne. Saboda wannan labari ne mai daɗi, labari ne mai daɗin ji, irin abubuwan da suka faru a Nijar ɗin. To yanzu an soma samun ci gaba ta yadda baka zato. To a yau ne muka kawo muku wannan mota inda matasan Nijar suka ƙera ta, aka zo aka testa ta, kuma aka ga tayi sosai yadda ake so, za a iya amfani da ita domin yawon buɗe ido, kuma kai har ma sojoji za su iya amfani da wannan motar domin kama masu laifi da kuma sauran abubuwa, saboda tana iya hawa tsauni, tana iya hawa sahara, tana iya yin abubuwa da yawa dai wanda ba a zato. To mai sauraro, meye ra'ayinka akan wannan labari da muka kawo maka? Rubuta mana a comment section, shin Nijar ta yi ƙoƙari ko kuma akasin haka? Ko ma me dai kake so shine ra'ayinka, rubuta mana shi a ƙarƙashin comment section, saboda ra'ayinka zai ba da citta akan wannan rahoto da ake ta tattaunawa a kai. Rubuta mana a comment section, za mu zo mu ga yadda abubuwan suke. AMD TV Hausa ita ce take kawo muku abubuwa made in Niger kamar yadda kuke gani. To wannan mota dai a Niger aka yi ta. AMD TV Hausa ta kuce.